Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Muhammad ɗin da kanin labarai.
To Malama Hauwa, shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai saka wa kayan da ake shiga da su ƙasar daga Canada da Mexico harajin kashi 25 a mako mai zuwa kamar yadda ya tsara. Hukumar da ke kula da kafafen yada labaran Amurka ta ƙasashen ƙetare, USAGM, ta ce Kari Lake, wacce 'yar jarida ce da ta koma harkar siyasa, za ta fara aiki a hukumar a matsayin mai ba da shawara ta musamman. Isra'ila ta ba wakilanta izinin zuwa birnin Alkahira don fara wata sabuwar tattaunawa kan samar da zaman lafiya a Gaza.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin na yanzu za ku ji yadda mazauna garin Kaleri da ke karamar hukumar Mafa a jihar Borno suka gamu da bala'in 'yan Boko Haram, inda suka dira a garin suka yi garkuwa da mutane biyu, suka kuma yashe wa mutanen dan abincin da suke ajiye, lamarin da ya jefa fargaba da zaman ɗarɗar a tsakanin al'ummar gari.
Wannan shi ma cewa yake a gaskiya suna cikin damuwa duba da yadda suka zo garin ba tare da wani gudunmuwa daga jami'an tsaro ba.
Za kuma a ji yadda rikicin kabilanci tsakanin kabilar Fulani da ta Bandawa a karamar hukumar Lau a jihar Taraba ya ci ran mutane huɗu ya kuma jikata akalla wasu su bakwai da yanzu haka ke karɓar magani a asibiti.
Sanadiyar dai yara suna hira kusa da gida, yara da mata. Waɗansu sun je cikin dare suka buɗe masu wuta suka kashe mutane.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Muna kuma tafa da shirin Manuniya, inda a yau shirin ya mai da hankali kan rikicin cikin gida na jam'iyyar ANPP mai shugabanci a Kano da kuma sakamakon sauraron ra'ayoyin 'yan ƙasa kan ƙudurin dokar haraji. To amma fa da farko ga Mahmud da kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai saka wa kayan da ake shiga da su ƙasar daga Canada da Mexico harajin kashi 25 a mako mai zuwa kamar yadda ya tsara a baya. Yana mai cewa ƙasashen waɗanda makotan Amurka ne ba sa wani abin a zo a gani wajen daƙile kwararar miyagun ƙwayoyi cikin Amurka. Trump ya kuma faɗa a dandalin sada zumunta na Truth Social da ya mallaka cewa zai sake saka wa China wani ƙarin haraji da kashi 10 a ranar Talata mai zuwa kan kayayyakin da ake shiga da su Amurka daga ƙasar, wato ƙari akan kashi 10 da ya saka mata a farkon watan nan.
The tariffs are necessary because we've been treated very unfairly by
Shugaba Trump ya ce saka waɗannan haraji ya zama dole saboda ƙasashe da dama ba sa kyauta mana, ciki har da ƙawayenmu da abokan hamayyarmu. Ba tare da ɓata lokaci ba, China ta yi maza ita ma ta saka wa Amurka haraji kwatankwacin yadda ta saka mata. A farkon watan nan mai karewa ne Trump ya saka wa Canada da Mexico haraji, waɗanda su ne abokanan hulɗar cinikayyata na kud da kud. Sai dai ya jinkirta fara aiwatar da wannan shiri zuwa 4 ga watan Maris, bayan da shugabar Mexico Claudia Sheinbaum ta ce za ta tura dakaru 10,000 zuwa iyakar arewacin ƙasar don taimakawa wajen yaƙi da masu safarar miyagun ƙwayoyi. Hukumar da ke kula da kafafen yada labaran Amurka ta ƙasashen ƙetare, USAGM, ta faɗa a ranar Alhamis cewa Kari Lake, wacce 'yar jarida ce da ta koma harkar siyasa, za ta fara aiki a hukumar a matsayin mai ba da shawara ta musamman. A watan Disamba shugaba Donald Trump ya zaɓi Lake, wacce ta kwashe shekaru 30 tana aikin jarida, a matsayin wacce yake so ta jagoranci Voice of America da ke ƙarƙashin hukumar ta USAGM. An dai samu jinkiri wajen aiwatar da zaɓin da aka yi wa Lake, yayin da mutumin da Trump ya zaɓa, L. Brent Bozell, don ya jagoranci hukumar ta USAGM, wanda ɗan fafutukar siyasa ne mai ra'ayin mazan jiya, ke jiran majalisar dattawa ta tantance shi. Kazalika hukumar na dakon kafa sabon kwamitin amintattu da zai ƙunshi wakilci daga manyan jam'iyyun siyasar ƙasar, wanda zai yi aiki kafada da kafada da sabon shugaban da Trump ya zaɓa wajen nadawa da sallamar shugabannin kafafen yada labaran hukumar ta USAGM. Roman Napoli ne ya sanar da zuwan Lake hukumar a wani saƙon imel da ya tura wa ma'aikata. Napoli shi ke gudanar da ayyukan shugaban hukumar ta USAGM bayan da Amanda Bennett ta ajiye aikinta. Isra'ila ta ba wakilanta izinin zuwa birnin Alkahira don fara wata sabuwar tattaunawa kan samar da zaman lafiya a Gaza. Sai dai ministan tsaron ƙasar ya ce Isra'ilan ba za ta janye dakarunta a wani muhimmin wuri da ke yankin na Gaza ba, gudun kada a samu kwararar makamai. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ne ya ba da umarnin tawagar ta Isra'ila ta buɗe ƙofar tattaunawa ta gaba a wani taron manema labarai a birnin Kudus tare da takwaran aikinsa na ƙasar Czech Jan Lipavsky. Ministan tsaron Isra'ila Katz ya faɗa a ranar Alhamis cewa Dakarun ƙasarsu za su ci gaba da zama akan iyakar Gaza da Masar domin daƙile kwararar makamai. A lokacin hada wannan rahoto, babu wani martani da ya fito daga ɓangaren Hamas, ƙungiyar da Amurka ta ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda, ko kuma ita kanta ƙasar ta Masar. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Mahmud ɗin zai shigo da ci gaban labaran. Amma kafin nan, bari mu je ga rahotonmu na farko da zai kai mu jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya, inda bala'in 'yan Boko Haram ya dirama garin Kaleri da ke karamar hukumar Mafa a jihar ta Borno, inda suka yi garkuwa da mutane biyu tare da yashewa mutane ɗan abincinsu da ke ajiye, lamarin da ya jefa fargaba da zaman ɗarɗar a zukatan al'ummar gari. Ga wakilinmu Ibrahim Mustapha da cikakken rahoto.
Kimanin mutane biyu 'yan Boko Haram suka yi garkuwa da su tare da ɗiban kayayyakin abinci a garin Kaleri da ke karamar hukumar Mafa a jihar Borno. 'Yan Boko Haram ɗin dai sun shigo garin Kalerin tare da harbe-harbe, lamarin da ya sanya tsoro da fargaba zukatan mutanen garin, inda hakan ya sa da yawa daga cikin mutanen garin ƙauracewa gidajensu. Bayan isowar su garin, 'yan Boko Haram suka dinga harbe-harbe a sama tare da barazanar kashe duk wani da ya yi yunkurin gudu, lamarin da ya sanya tsoro zukatan mutanen garin, hakan ya sa suka tsaya a gidajensu. Wasu mazauna garin da lamarin ya faru a idanunsu sun shaida yadda 'yan Boko Haram ɗin suka farwa garin.
Zanna direba ika biya sa indi buna isa kam dendi goza lega.
Wannan mai suna Zanna Girema yana cewa ne 'yan Boko Haram sun shigo garin nasu ne da misalin ƙarfe 2 na dare, inda suka tafi da mutane biyu tare da harbe-harbe, inda suka ɗibi awanni suna harbe-harbe tare da shiga gidajen mutane suna ɗiban kayan abinci, inda ya danganta faruwan hakan da rashin jami'an tsaro a kusa da ma yadda jami'an tsaro suke nisa da su.
Gaskiya kan da ramgoro da kuma da ana ala.
Wannan shi ma cewa yake a gaskiya suna cikin damuwa duba da yadda suka zo garin ba tare da wani gudunmuwa daga jami'an tsaro ba, sun yi abin da suka ga dama sun tafi da mutane biyu. Da sun zo da niyyar kashe mutane, da shakka babu sun yi barna mai yawa, saboda ba wani jami'in tsaro da ya kawo musu ɗauki. Asali ma irin karan harbe-harben nan nasu, shakka babu jami'an tsaro sun ji, sannan zuwa yanzu ba a san inda waɗanda aka yi garkuwa da su suke ba. Rashin tsaro da barazana dai da ma ɗiban kayan abinci abin damuwa ne, da ma tafiya da mutane da 'yan Boko Haram suke yi, ta bakin wani a garin Kaleri wadda aka tafi da abokansa.
Maganan gaskiya, mutane biyun nan da aka zo aka kama a Kaleri aka tafi da su, don wallahi ba har gaskiya ba mu ji daɗi ba. Yan uwanmu ne, abokananmu ne, wai gaskiya ba mu ji daɗi ba wallahi. Fatan mu je Allah Ubangiji ya taimaka a samo su a dawo da su cikin iyalansu lafiya. Sannan kuma ɗibe mana kayan abinci da a zamanin yanzu nan ga yunwa, mutum ya sha wahala ya samu kayan abincin nan a zuwa ɗauka, muna shiga wahala sosai. Fatan mu dai Ubangiji Allah ya taimaka rufa mana asiri. Muna kawo kukan mu zuwa gwamnati. A ce a zamanin nan mutum zai shigo har gidanka ƙarfi da yaji ya zo ya tafi ma da abinci, to wannan wani kalar rayuwa ne?
Yanzu haka iyalai da 'yan uwan waɗanda aka tafi da su na zaman jiran dawowarsu tare da ƙoƙarin jami'an tsaro da 'yan banga. 'Yan Boko Haram dai sun bullo da wasu sabbin salo kai wa mutane hari, kama daga kusawa cikin mutane da harbe-harbe da ma shigowa cikin dare garuruwan mutane. Mazauna garin dai na neman tallafin jami'an tsaro da ma buƙatar kafa sansanonin soja a yankin don fargaban faruwan hakan nan gaba. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar Borno ta bakin kakakinta ASP Nahun Kenan Daso ya tabbatar min da faruwar lamarin ta wayar tarho, inda ya tabbatar da garkuwa da mutane biyu.
Da misali ƙarfe 2 an samu kara akan cewa akwai wasu da suka shiga cikin wankan Kaleri wanda aka ɗauke mutane guda biyu aka tafi da su. So bayan karɓan wannan karan shine a rundunar 'yan sanda tare da su CJTF da sauran da security forces da suke kusa, an yi ƙoƙari, ana ƙoƙari a gan cewa an samu an dawo da wayannan mutane.
Ba wasu bayanai haka kamar ko asarar rayuka haka ko?
A babu.
Al'amarin tsaro dai a jihar Borno na kwan gaba kwan baya bayan duba da yunkurin sugunar da mutane da gwamnatin jihar Borno take yi a garuruwansu da zumman samun tsaro. Ibrahim Mustapha, muryar Amurka, daga Maiduguri.
An gaida Ibrahim Mustapha. Ana tare ne da sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ana iya sauraron shirye-shirye da suka gabata a shafukan sadarwar Facebook, X da Instagram. Ga karashen labaran duniya.
Jami'an Amurka da Rasha sun yi wani zama a ranar Alhamis a Istanbul, inda suka duba hanyoyin da za su ɗabbaka hulɗar ofisoshin jakadancinsu a Moscow da Washington, bayan da suka riƙa korar jami'an diflomasiyyar juna da kuma shekaru 3 da aka kwashe Amurka na adawa da yaƙin da Rashar ke yi a Ukraine. Wannan zama shine na baya-bayan nan a jerin haɗuwa da ɓangarorin biyu suka yi Ciki har da wata tattaunawa ta wayar tarho tsakanin Shugaba Donald Trump da takwaran aikinsa na Rasha Vladimir Putin. Tattaunawa kan kyautata dangantaka tsakanin ƙasashen biyu na daga cikin ajandodin da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio suka tattauna da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov. Ko da yake makasudin zaman shine a duba yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Aƙalla mutum 11 aka tabbatar da sun mutu, sannan wasu da dama suka jikkata a birnin Bukavu da ke gabashin Congo, bayan da aka samu wata fashewa a wani gangamin da shugabannin 'yan tawayen M23 suka hada bayan da suka karɓe ikon birnin a farkon watan nan. Shugabannin 'yan tawayen na zargin gwamnatin Congo da haddasa fashewar, suna masu cewa waɗanda suka kai harin suna cikin waɗanda suka mutu. Akwai dai rahotanni masu karo da juna da suka fito daga ɓangaren 'yan tawayen da jami'an ƙasar kan adadin mutanen da suka kai hari da waɗanda suka mutu. Gwamnatin Congo ta ɗora laifin harin akan abin da ta kira dakaru na waje.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla, har yanzu dai muna Najeriya, wannan karan a jihar Taraba, inda wani rikicin kabilanci tsakanin kabilar Fulani da ta Bandawa da ke karamar hukumar Lau a jihar ta Taraba ya laƙuma rayukan mutane huɗu ya kuma jikata akalla wasu su bakwai da yanzu haka ke karɓar magani a asibiti. Daga Jalingo ga wakilin Misali Lado da ƙarin bayani.
Rikicin kabilancin dai a jihar Taraban ya daɗe yana kwan gaba kwan baya tsakanin kabilu mazauna jihar Taraban, lamarin da ke sanadiyar rasa rayuka da ma dukiyoyi da dama, kamar yadda ya faru tsakanin kabilun Bandawa da kuma kabilun Fulani mazauna karamar hukumar Lau a jihar Taraban, lamarin da ya sanadiyar kashe rai akalla huɗu da kuma jikkata sama da bakwai da ma asarar dukiyoyi da dama a wannan ƙauyen. To ko yaya ne ma lamarin ya faru? Tambayar kenan da wa wani dattijo da lamarin ya faru da jikokinsa a ciki da ya buƙaci da a sakaye sunansa.
Sanadiyar dai yara suna hira kusa da gida, yara da mata. Waɗansu sun je cikin dare suka buɗe masu wuta, suka kashe mutane uku a lokacin da dare, suka raunata mutane wajen bakwai. Ba mu sani abin da ya faru a wannan wuri ba, dalili ba kome.
Wani hali yanzu ake ciki, kuma zuwa kuke zargin da yin wannan abu? Kun san wanda suka yi ne?
Wallahi ban san wanda suka yi aiki wannan, amma muna cikin bincike nan da kona biyu. Yara akwai jikoki na a ciki.
Wani hali kuke ciki yanzu?
Muna cikin haƙuri, muna ba da mutane haƙuri, kowa ya dakata ya yi haƙuri.
Suma a nasu ɓangaren kabilun na Bandawa mazauna wannan karamar hukuma na Lau a jihar Taraban sun yi mana ƙarin haske yadda lamarin ma ya kasance ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin matasan wannan kabilar na Bandawa mazauna wannan yanki na Lau a jihar Taraban, shi ma da ya buƙaci da a saka sunansa saboda dalili na tsaro, inda na yi masa tambaya ko a nasu ɓangaren ya lamarin ya kasance.
Su uku ne a mashin, dama za su zo Stanford ne a wani kawai ne a Kuka. Shine sai aka zo aka tare su a hanya, sai guda biyu sun gudu, sai sauran shi sai aka sare shi. Da aka sare shi sai aka bar shi a wurin.
Kamar su waye ne suka tare shi?
Eh, wanda suka escape kam sun ce za a nan na Fulani ne a wani. To da muka waye gari kawai sai na je aka ce ai da dare ma an sake an kawo wani hari.
To ko menene ma rundunar 'yan sandan jihar Taraban za a ce dangane da wannan rikicin kabilanci da kuma faɗa tsakanin manoma da makiyaya da ya dabaibaye jihar Taraban gabaki ɗaya? SP Usman Abdullahi Jada shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraban. Na yi masa tambaya ko suna da masaniyar cewar wannan turka-turkar ya barke tsakanin kabilun nan guda biyu a wannan yanki na Lau na jihar Taraban, inda ya ce.
An samu aukuwan wani harbe-harbe da aka samu a can karamar hukumar Lau tsakanin kabilun Bandawa da ke gurin da kuma Fulani da ke zaune a wannan jejin. To abin da ke faruwa, akwai dan kabilan Bandawa wanda ya ɗauki hanya cikin dare zai tafi Ardo Kula da ya sadu kamar da gungun barayi ne, aka samu dai musanya tsakanin su har suka kashe shi. To nan take cikin wannan daren su kabilun Bandawa da ke wannan area, ko in ce kabilun suke wannan area, cikin dare suka zo suka farma Fulani wadda suke yaran su matasa da suke irin rawa na cikin dare da hira da suke dai na hasken wata, suka far musu da harbe-harbe. An samu dai salwantar rayukan mutum huɗu zuwa yanzu haka.
Wannan rikicin kabilancin dai da ya sanadiyar kashe rai akalla huɗu da kuma jikkata wasu da dama ya faru ne a wani ƙauye da ke karamar hukumar Lau a jihar Taraban. Lado Salisu Garba, muryar Amurka daga Jalingo a Najeriya.
A A gaida Salisu Lado da wannan rahoto. Masu sauraro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC kan mitoci 16, 25 da kuma 31. Ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Da alamu dai sabuwar rikita-rikitar rungumannin mu faɗin cikin gidan jam'iyyar NNPP a jihar Kano na ƙara kaburin da suka fara fallasa abubuwan da a da suke ɓoye.
NNPP mai kwando da kayan marmari, ai ita kanta ta kashe auren da ta ɗauka tsakanin ita da Kwankwasiya. Saboda haka shi Dungurawa a matsayinsa ma na waye ne izo ike cewa ya kori waɗansu?
Ai Masa'udu abin a jajanta masa ne. Ai mu ba mu san ma ranar da yazo ya ce ya shiga wata jam'iyya mai kayan daɗi ba, a ina mai kayan daɗin take? Ai an gama da ita.
Ita kuwa majalisar dattawan Najeriya da ta saurari ra'ayoyin 'yan ƙasa akan ƙudurin dokar da Tinubu ya tura mata, cewa take duk wani abu da ke da rudani cikin wannan ƙuduri yanzu dai an riga an janye.
Sun ce wai a year 2030 za a ba TETFund kuma ba, za a koma student loan, sun ce a.
Shugaban kasa ya ba mu dama, an zauna an duba duk inda akwai abin da mutane suke jin tsoro bisa kai, an gyara.
Game da damban damagar da mamusar dukiyar gwamnati kuwa, gwamna Umar Dukkwar ɗan jihar Katsina ne ke cewa yanzu dai su a jihar Katsina gari ya riga ya waye.
Muna samun matsaloli na idan mun kirkiro wasu abubuwan da za su taimaki al'umma, sai su kare aljihun wasu mutane ko su kare wurin mutanen da ba su ne aka yi niyyar abin ya je gare su ba. So wannan abin zai mai da harkokin gwamnati a hannun al'umma.
Waɗannan fa so mun tau muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku za cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da duk safiyar Juma'a yakan zo muku kai tsaye. Shiri na 210 cikin jerin shirye-shiryen Manuniyan da ke son ganin ya share wa masu sauraron Muryar Amurka hawaye. Mai yiwuwa kuma yunkurin share hawayen amma na 'yan majalisar jam'iyyar NNPP da aka dakatar ne yasa Sanata Mas'ud El Jibril Dogon da ke shugabancin wani tsagi na jam'iyyar ne ya ce yanzu dai ai kan mage ya riga ya waye.
Wannan matakin da Dungurawa ya ɗauka a matsayina na shugaban jam'iyyar NNPP mai kwando cike da kayan marmari, mun san dai Dungurawa ɗan Kwankwasiya ne, da Kawu da sauran waɗanda alamta cewa ya kori su tintintin sun faɗa cewa sun ban Kwankwasiya. Ita kuma NNPP mai kwando da kayan marmari, ai ita kanta ta kashe auren da ta ɗauka tsakanin ita da Kwankwasiya, wadda kwanan baya can in baka manta ba sun ba da sanarwar cewar auren nan ya mutu. Saboda haka shi Dungurawa a matsayinsa ma na waye ne izo ike cewa ya kori waɗansu jigajigan 'ya'yan jam'iyyata, 'ya'yana?
A matsayinsa na shugaban NNPP.
A ina yake shugabantar? Mun gaya maka cewa tsohon shugaban jam'iyyar NNPP ne, Hashimu.
Amma me mai da shi tsoho?
Saboda ba shi bane yau. Yau ni ne shugaban jam'iyyar NNPP mai kwando cike da kayan marmari. Shi kuma Hashimu wani tsagi ne ike shugabanta na Kwankwasiya mai alamar littafi da hula. Sannan kotu a ranar 1 ga watan 11 na 2024 ta tabbatar da cewa ɓangaren tsagen Boniface shine ike da jam'iyyar nan. Suka zo aka zaɓe ni, aka bani takarda wadda ka ganta duniya ta gani. Saboda haka shin wane ne zai zo ice a yau ba ni ne shugabanta ba a jihar Kano?
Sai dai kuma tuni aka ji mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara akan harkokin siyasa, Alhaji Sanusi Siraja Kwankwaso, na shaida wa duniya cewa ai kadarin kwandon kayan marmari tuni ya riga ya karerayi.
Ai Masa'udu abin a jajanta masa ne. Ai mu ba mu san ma ranar da yazo ya ce ya shiga wata jam'iyya mai kayan daɗi ba, a ina mai kayan daɗin take? Ai an gama da ita. Saboda haka yaushe ibar jam'iyyar PDP da ita neman shugabanci shekaru iwa cikar da shi.
Su ma ɓangaren su Boniface ba sun ce kotu ta ba su wannan jam'iyya, har ma shi Masa'udu nuna wasu daga cikin takardun ma da suka ɗau mataki akan jagora.
To kotu, ka taɓa jin kotu ta yi hukunci akan abin da babu? Ai ba jam'iyyar mai kayan daɗi. Mai kayan daɗi ta zama INEC ta yarda da abin da aka rubuta, ta gyara mata, ta ba da certificate, kuma duk abin da ake akan doka da
Yanzu waye mai jam'iyya kenan, Boniface ne ko kuma?
Jam'iyya ai ta al'umma ce. Ka taɓa jin jam'iyya ta zama ta mutum da?
Waye jagoran jam'iyya?
Jagoran jam'iyya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Sun ma ce fa Sun ma ce fa sun kori shi kansa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
ya yarda. Yau wannan ka taɓa jin tusa ta hura wuta? Wanda ya ce ya kori Kwankwason, ai kamata yi ma a kai shi asibiti a duba shi.
Daga zauren zaman jin ra'ayoyin 'yan ƙasa akan ƙudurin dokar harajin da Tinubu ya tura majalisa kuwa, shugaban kwamitin kuɗin majalisar dattijan tare Najeriya, Sanata Sani Musa, aka ji yana cewa yanzu dai an tsame dukkanin abubuwan da suka bi dokar suka dabaibaye.
To ce Kuce da ake ta faɗa ana sama da ƙasa akan wannan al'amari, mun yi nazari akan wayannan dokoki da aka kawo mu duba, kuma mafi yawan su muna ganin su ne mafi alheri ga ƙasar nan, wanda yake duk inda muka samu wani abin da zai cutar da wasu, mu za mu yi ƙoƙari duk mu yaye su daga cikin wannan doka da za mu kafa. Abin da ya kamata a sa mun san su, abin da ya kamata mu cire duk sun yi mana bayani, kuma yau da yawa sun yi bayanai akan haka. So bisa kan haka ina so in tabbatar cewa za mu fito da dokoki da zai zama cewa duk 'yan Najeriya sun gamsu da.
Bayan an yi gyare-gyaren kenan da shugaban ƙasa ya ce ku haɗa hannu da ma'aikatar shari'a.
Eh, bayan an yi haka shugaban ƙasa ya ba mu dama, an zauna kuma an tattauna, an duba duk inda akwai wani abin da mutane suke jin tsoro bisa kai, an gyara.
Sai dai kuma ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya da ta halarci taron jin ra'ayoyin da aka gabatar a majalisar cewa take a gaskiya akwai wasu batutuwan da take son majalisar ƙasar ta kiyaye.
Sunana Professor Doknan Disan Danjuma Sheni, DG na Northern Elders Forum. To mu da je Arewa ba mu ki komai ba, amma akwai abin da ba mu so a ciki. Inda ba mu so shine za a yi collecting su VAT na a wuri ɗaya kafin a mayar da shi ma waɗansu states. A namu gara Federal Inland Revenue na kowane state su tara VAT a state nasu, sai su ba gwamnati na state. Ba mu son headquarters Taraba, muna son state ne su kwashe. Akwai Federal Inland Revenue a kowane state. Na biyu, kara cire maganan NITDA ko kwa TETFund su yi continue da aikinsu. Sun ce wai a year 2030 za a ba TETFund kuma ba, za a koma student loan. Sun ce a.
A jihar Katsina kuwa, gwamna Umar Dikko Raɗɗan jihar Katsinan aka ji yana gaya wa duniya cewa sabon tsarin tsarkake gwamnatin da ya fito da shi zai taimaka wajen tabbatar da an taimaka wa talakan da a da aka ba aka tattauye.
Wato matsalar da muke fuskanta shine muna zaunawa a cikin ofisoshinmu muna kawo aikace-aikace da tsare-tsare, mutane ko suna so ko ba su so a yi masu. So kuma sai muka ga mutane muke wakilta, sai muka kirkiro da wannan shirin wanda muke ce ma Community Development Program, wanda a duk garin da ake fito da kansila, kamar mu a Katsina muna da garuruwa 361. Muka je muka yi kwamitoci waɗanda suka haɗa sarakuna, 'yan kasuwa, matasa maza da mata, da sauran duka masu ruwa da tsaki a wannan wurin, domin muna samun matsaloli na idan mun kirkiro wasu abubuwan da za su taimaki al'umma sai su kare aljihun wasu mutane ko su kare wurin mutanen da ba su ne aka yi niyyar abin ya je gare su ba. Misali, yanzu wannan kwamitin ya fara aiki kwanan nan, muka raba tilas da famfuna na ban ruwa. Abinda muka sa wa'annan kwamitocin suka koma garuruwansu suka zaɓo mana mutanen da su manoman rani ne suna buƙatar taimako, suka zaɓo mana manoman da suke buƙatar hand tillers ɗin, muka raba akan wannan hurumin. Kwanan nan muka raba awaki 40,000 ga matan jihar Katsina domin su inganta rayuwarsu da bukatunsu na yau da kullum. Muka sa wannan kwamitin ya je zaɓo matan da suke cikin sana'a domin gudanar da irin wannan shirin. Sannan ɗaya daga cikin abin da su wa'annan kwamitocin za su yi, ƙananan ayyuka da za a riƙa yi a wa'annan wuraren, kamar kwano ɗaya ko biyu ya tashi na makaranta, wa'annan kwamitocin za su iya wannan gyaran. Idan asibiti ce haka, amfani wannan kwamitocin a sauyi kuɗi a akawun ɗinsu, za su rubuto mu akwai aiki gaza, nan take a ba su approval su aiwatar, a tabbata a ba su kuɗaɗen. So wannan abin zai mai da harkokin gwamnati a hannun al'umma.